To makaryata, mahassada, masu zuwa lahira da kokon dambu, ku kiyayi bakinku, ku kiyayi yada propaganda. Abin da ba a yi ba, abin da ba a yi ba, ku fito ku dinga cewa an yi. Ku ji tsoron Allah. Tun jiya na ga ana ta wani posting ɗin ƙarya da hofi. Shi fa zakaran da Allah ya nufa da tara, ko ana muzuru ana shawo, wallahi sai yayi. Ku zo ku ta yaɗa propaganda ta ƙarya ta hofi. Ba wani abu ne yake damun ku a cikin rai ba. Akwai wasu 'yan kuyangwamin 'yan TikTok, 'yan kuyangwami ne ma. Kun fito kuna ƙarya, kuna hasada, kuna shari, kuna ƙazafi akan shugabanmu. Shugaban hukumar tace fina-finai yana nan daram dam dam. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ka akan sharrin makiya da mahasada na fili da na ɓoye, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Duk wani mai neman ka da shari, duk wani mai neman ka da shari, mai girma ES, Allah ya maida mutum abinsa har gadon baccinsa, kowaye, kowace, ko suwaye. Ku zo ku ishi mutane da ƙarya da ƙarairayi, abin da ba a yi ba, ku yaɗa propaganda ta ƙarya ta hofi. Haka wasu 'yan kuyangwamin 'yan TikTok masu neman na tuwo, masu neman na cin abinci, ku zo kuna ƙarya da ƙazafi akan mai girma ES. Ku kiyaye ni, ku kiyaye ni. Zan ƙare muku tanadi daga sati har Monday. Bakin rijiya ba wajen wasan makawo ba ne, kuma daɗin gudu ke sa budurwa ta tallafi ƙirji. In kuna sharance-sharancen ku da ƙaryace-ƙaryacen ku, ku san wanda za ku yi wa. Ba sa'an wasan ku ba ne ba fa, ba sa'an wasan ku ba ne ba fa. Na rantse da Allah, in fito na fito zami da ku, abin ba zai muku daɗi ba, daga manyan ku har yaran ku. Mun san ƙugin ciki, mun san na basir. Ni kilishi duniyar Allah, ni ne daidai da ku. Ni za ku zo ku ce za ku yi, amma wallahi duk wanda ya ƙara sa mai girma ES a wani shirmansa da sharinsa da ƙazafinsa, zan sa kafa wando da yaro ko yarinya. Banzaye masu tashe shashashu wanda ba ku san me kuke ba. Kashe min kamara ko in ci uwarsu.